أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da haɗuwa da ku a cikin wannan rana ta Idin Gadir, rana mai girma, idi na babban idi, idi na aƙida, idi na musulunci, idi na dukkanin al'ummar manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna taya ku murna a irin wannan rana ta 18 ga watan Zilhaj, rana ce wacce manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ayyana khalifa a bayansa. Don haka rana ce wacce mu wanda muke da ɗauke da wannan aƙida ta cewa manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tafi ya bar al'ummarsa haka nan kara zube ba, sai da ya ayyana musu wanda zai halifance shi a bayansa kamar yanda sunnar annabawa take. Babu wani annabi wanda ya tafi ya bar al'ummarsa haka, haka zalika annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma bai tafi ya bar al'ummarsa haka ba. Da haka muke murna, muke taya ku murna, muke taya dukkanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam murnar sanya halifa a bayansa bayan babu shi. A tare da ni muna tare da baƙi daban-daban, iyayenmu da ƙannanmu duka za su taya ku murna a irin wannan rana ɗin. Mun samu tagomashin a samun manyan baƙi kuma iyayenmu, kasantuwar Allah ta'ala ya kawo mana su kaman za a ce neman magani ko kuma sun zo dai magani a taƙaice. To kuma sai muka samu tagomashin bayan aiki da aka yi musu za su iya halarta shi wannan shiri su taya mu murna, su taya ku murna, kuma mu ji daga gare su. Wanda na farko wanda zan iya gabatarwa akwai Sheikh Yakubu Yahaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da zuwa. Da fata an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ta'ala ya sa an zo a sa.
Ilahi amin.
Bakonmu na biyu kuma akwai Sheikh Adamu Tsoho, kamar yadda ake iya gani an masa aiki na ido saboda haske. Akwai har yanzu dai bai kamata ya zama yana ganin haske sosai ba, da haka ya sa gilashin da ake iya gani saboda a samu sauƙi. Ga wata wala, barka da zuwa.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ta'ala ya sa yi aiki a sa.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Sannan ku da zuwa.
Masha Allah.
Masha Allah. Sannan tare da ni kuma akwai abokin aiki na wanda shi ma zai gabatar da kansa da tawagarsa. Malam Yasir, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yasir Sa'id Muhammad, a tare da ni kuma akwai 'yan uwa manyan gobe, akwai Muhammad, ya sunanka?
Sunana Muhammad Sadiq Abubakar.
Masha Allah, kai kuma ya sunanka?
Sunana Muhammad Mahdi Ibrahim.
Na'am.
Sunana Ali Murtada.
Masha Allah, to.
Sunana Mahdi Zuhair.
Alhamdulillah.
Sunana Ali Muhammad Mukhtar. Sunana Ali Ladi Ibrahim. Sunana Muhammad Mustafa.
Masha Allah.
Ya Yasir, ka tsallake ni.
Au, na manta, ashe fa yau muna tare da Auta. To Auta, gabatar da kanka, ya sunanka?
Yau muna rana ta murna, amma shine ka tsallake ni.
Ya haƙuri Auta, ya haƙuri Auta. Ni gaba ɗaya na manta da kai, ashe ka dawo.
Na dawo, dama ina jin ka kana cewa kuna tare da abokanka, sai ka gabatar da kowa, ni kuma ka tsallake ni.
To ai kai ma abokina ne, na manta ne kawai, ai mun uzuri, ai yau muna cikin farin ciki ne, kada ka ɓata ta da bakin ciki ko yau ba faɗa babu komai.
To shikenan, na ƙyale.
To alhamdulillah.
Na komi ya wuce. Muna tare da 'yan uwanmu da abokanmu, yau muna murna, muna farin ciki na wannan rana.
Yawwa. To alhamdulillah, yan uwa masu sauraron mu, mun bayan gabatar da kai Auta shi ma yana nan, to ku kasance tare da mu da ɗan uwanmu Malam Abdullahi.
To masu kallon mu, za mu dawo ga manyan bakinmu saboda mu ji daga gare su, mu karu da su akan ita wannan rana din. Kamar yadda ce, baƙonmu na farko za mu so mu ji daga bakin su akwai Malam Yakubu Yahaya Katsina. Za mu so mu ji 'yan kalmomi dangane da abin da ya shafi ta'arifin ita wannan rana ta Gadir. Ma'ana shi Gadir mai ake nufi da shi cikin 'yan kalmomi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
محمد وآل Muhammad wa ajil farajahum.
Awalan muna na farin ciki da wannan tasha ta Alwilaya wadda ta bani dama duk da yanayi da ake ciki na laluran jiki, amma dai alhamdulillahi in samu kasancewa tare da su domin nuna farin ciki da murna ga wannan muhimmiyar rana wadda aka santa kuma aka jahilce ta. Rana ce da aka santa amma kuma lokaci guda an jahilce ta.
Haka ne. Haka.
A sosai. Rana ce wadda idan aka bibiyi littattafai da ruwayoyi da hadisai da kuma wato ainihin tafsirai da sauransu, duk za a samu wannan ranar tana nan a rubuce.
Eh, eh, a rubuce.
Musulmi sun san da ita, kuma manyan malamai wanda ake da aminci da su da fiƙa da su da imaninsu da addininsu duk sun sun naƙalto wannan rana.
Haka ne.
Sai dai kuma an jahilce ta saboda wasu dalilai wanda ƙila za mu iya ce musu na siyasa a cikin al'ummar musulmi, sai zama na wato an lulluɓe ita rana ɗin ko kuma an birkita ma'ananta, wanda ya zama na har aka zo inda ake yanzu, sai ya zama musulmi da yawa ba su san ita wannan rana da muhimmancinta ba.
Mm, haka ne. Mm,
A taƙaice a gurguje, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ta'ala ya aiko shi ga dukkan duniya kuma ya sa masa adadin rayuwa da shekarun da zai ya bar duniya.
sallam. Mm, haka ne.
A lokaci guda kuma addinin nan nasa shine addinin da duk duniya za ta yi bayan baya nan, za ta ci gaba da yin shi kamar yadda ya zo da shi.
Haka ne. Haka ne. Ma'ana wanzajjen hadisi addini ne.
Wanzajjen addini ne da ya kamata ya ci gaba.
Haka ne.
So idan aka ce an bar mutane kaman kara zube ko sasakai haka, to zai zama na addini ya koma wane ya ji ga wane.
Haka ne.
Babu wani takamaiman mai gadinsa ko mai tsaronsa ko wanda zai ba shi lura.
Mm,
Saboda haka a nan wurin akwai zaɓi guda biyu: ko dai a tsawaita rayuwar manzon har ƙarshen duniya,
haka. Ya ci gaba da kula da addinin da isar da saƙo.
ya kula da addinin yadda ba zai karkace ba, ko kuma a samar da waɗansu mutane waɗanda suke wato ainihin su za su iya isar da saƙon a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za a samu shubuha ko kuskure tattare da su ba.
Mm, haka.
Wannan shine muhimmancin ita wannan rana. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya isar da dukkan abin da Allah ya umarce shi ya isar na saƙo.
Mm,
Abubuwa guda biyu suka rage ya isar, su ne abin da ya shafi wato aikin hajji.
eh,
Ya tabbatar da tauhidi, ya tabbatar da sallah da azumi da zakka, makarimul akhlaq, ibadodi, mu'amalat, duk wani abin da ɗan adam yake buƙata a tsawon shekarunsa, wannan shekarunsa na rayuwa duk ya gabatar da su, kuma mutane sun fahimta.
haka. Mm, eh. A tsawon shekarun nan da ya yi. Haka ne.
Sai dai gashi ƙarshen rayuwansa mutane ba su san yadda za su yi aikin hajji ba, ba su kuma san wane ne magajin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya gabata ga sauran annabawa cewa Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana da wasiyinsa wanda ya bari bayansa, shi ma Annabi Isa alaihi salam haka, kuma dukkan annabawa, to shi ma haka nan.
Haka ne. Gaskiya ne. Mm, haka ne. Mm, mm,
Saboda haka akwai buƙatar a san wane ne zai halifce shi, domin idan ba a samu haka ɗin ba, wayanda za su naƙalto mana addinin daidai wannan lokacin za su ƙare, wayansu za su biyo bayansu, su ma za su zo su ƙare.
haka ne. Mm, mm, gaskiya ne. Da sunnar rayuwa haka take, ba dawwama ake ba.
Yau ba dawwama ake ba, su ma wasu za su biyo bayansu za su ƙare.
Gaskiya ne.
To ƙarshe addinin zai zama jita-jita, abin da zai zama kenan.
Mm, haka ne.
Saboda haka dole dole ɗayan biyu za a yi, ko dai a tsawaita rayuwar manzon ya zo yana nan har ƙarshen duniya, ko kuma akwai wasu masu gadin addinin da koyarwa sahihiya irin ta shi manzon sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen duniya.
Gaskiya ne. Mm, mm, mm. Alaihi wa alihi wasallam.
Kuma wannan shi
Wanda na farko ya saɓa wa ɗan adamtaka a tsawaita rayuwarsa, duk da dai muna da misalsalai daban-daban, amma dai.
yawwa a tsawaita rayuwar mutum har ƙarshen duniya. Yawwa to shi ne.
Haka ne.
Shi kuma wannan shi ne ya fi kusa da hankalin mutane su gane cewa lalle dole a samar da wani wanda shi ake da aminci da fiƙa da shi cewa zai isar da saƙon kamar yadda manzon ya bar shi, kamar yadda suka gabata a baya, wasu annabawa suka gabata a baya.
Hankali. Mm, mm. Kamar yadda suka gabata a baya kuma wasu annabawan da suka gabata. Haka ne.
To wannan shi ne dalilin da ya saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki Ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan shekara da ya je aikin hajji.
Mm.
Kuma bayan aikin hajjin nan, bayan ya gama, manzon Allah ya umarci mutane, ya an yi shela birni da ƙauye cewa duk wanda ke da iko a je aikin hajji.
Mm. Aikin hajji.
To kuma an je aikin hajji. Bayan an gama aikin hajji an kamo shekara ta 10 bayan hijira.
Kamar shekara ta 10 kenan bayan hijira. Haka ne.
Bayan an gama aikin hajji an dawo kan hanya ana tafiya an zo abin da ake ce ma muftar tariq.
Mm. Mm.
Wannan ta nufi Sham, wannan ta nufi Misr, wannan ta hanya, hanyoyi sun rarraba haka.
Mm. Haka ne.
Mutane sun yi abin nan wanda shi wannan saƙon tun a Haifu Mina. Haif Mina inda manzo Allah yake zaunawa ya je ya jifa ya dawo ya zauna, masallacin yana nan yanzu haka a Saudiya.
Mm. Na'am.
Masjidil Haif ake ce masa.
To.
A cikin 20 yana cewa wala tabghi an haifihi mutahawwala.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kar ku tashi daga haifi din manzon Allah inda yake jifa, na yake zuwa masallacin sai ya je ya zauna, sai ya jifa sai ya dawo ya sake zuba a wajen.
Eh. Allah sarki. Mm.
Yanzu an maida shi katafaren masallaci ana sallah a waje, yana da falala mai yawa.
Allah sarki. Haka ne.
Haif din, Masjidil Haif.
Oh, Allahumma salli.
To a nan ne shi mala'ika Jibril ya fara samun manzon Allah cewa sa ya isar da saƙo, ga saƙon da zai isar na cewa ga khalifansa a bayansa.
Mm. A bayansa.
To ya nemi uzuri wurin Jibril saboda sanin halayyar mutanensa da ƙaƙa ma suka karɓi tauhidi da sallah da azumi da sauransu, ballantana kuma yanzu ga wani babban al'amari wanda kuma suke ganin abin kamar 'yan gidanci ne.
Mm. Haka ne. Gaskiya. Gaskiya.
Saboda haka sai ya zama na su ibn Jibril alayhi salam sai ya jinkirta saƙon har zuwa gaba, kuma ya sake bijirwa. A ƙarshe dai sai aka zo daidai wannan Gadir kuma marban hanyar nan.
Mm.
To sai Allah ta'ala ya saukar da ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas.
Eh. Mm. Mm.
Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da Allah ya saukar maka.
Haka ne. Eh.
Idan baka isar ba to kaman saƙon baya ma baka samu isar da shi ba.
Wannan shine cikamakin saƙon dai.
Wannan shine cikamakon sako, ya zama wannan shine cikamakon saƙon.
Haka ne. Mm.
Saboda haka sai ya sa aka tattaro mutane wanda suka yi gaba, sun riga ayari ya riga ya wuce, aka ce su dawo, wanda suke baya aka jira su, aka taru a wani wuri da ake ce Gadir, ma'anansa kaman kududdufi ko rafi ko tafki.
Mm. Haka. Eh.
Gadir kenan, wani ɗan wuri haka wanda yana nan a Juhfa.
Mm, haka ne. Har yanzu haka.
Har yanzu haka a Juhfa, inda yake kaman shine ma miƙati na mutanen yamma, kamar mu da ke Afirka miƙatin mu kenan.
To. Eh.
To amma sai suka ce wai ruwa ya shanye shi, amma ni na je na yi harami, na yi ihrami a wajen.
To.
Mun je da malam Hafizahullah, mun je mun ihrami a wajen.
Allah sarki. Haka ne.
A sosai yana nan Masar, katafaren masallaci da kasuwa da komai da wurin wanka da sauransu.
To, har yanzu yana nan? Allah sarki.
Daga Makka aka ɗauke mu muka je muka yi ihrami muka dawo muka shigo Makka.
Mm. Aka shigo maka.
Eh, to ka gani, saboda haka wurin na nan rayayyen wuri ne.
Haka ne.
Ban sani ba abin da yasa aka juyar da shi aka ce yanzu ruwa ya shanye wajen ba buƙata, saboda zai tunatar da wannan ƙadiyya ɗin.
Eh.
Za a ce to nan ina da a ce Juhfa ne, sai a ce ai to ai kusa da Gadir Khum ne.
Ba mamaki. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ce me Gadir Khum?
Eh.
Sai a ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To ina tsammanin irin wannan siyasosin to shi ya canzar da tunanin mutane da hankalinsu, ya ɗauke musu hankali.
Mm. Shine aka. Eh. Haka ne.
To wannan dai shine a taƙaice abin da ya faru.
Eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa aka kawo masa, aka tara masa mutane. Wasu na ganin cewa mutanen sun kai 100,000 ko 80 ko fiye da haka ko 120,000 tun a wancan lokacin.
Mm, tun a wancan lokacin.
Adadi ne mai yawa a wannan lokacin, musamman muminai.
Haka ne. Ƙwarai da gaske. Eh. Ace musulmai ne duka tsantsa haka.
Yau musulmai ne baki ɗaya suka haɗu a wajen.
Mm.
To shine sai ya zama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka sa masa aroki, aroki ake ce masa.
Haka ne. Eh.
To sai aka tattara siddin raƙumi kenan.
Siddin raƙumi kenan. Haka ne.
Aka ɗora, aka ɗora, aka ɗora yanda yake za a iya hawa mutane su ga mutum kamar mimbari.
Kamar mumbari, eh. Haka ne.
To abin da ya faru kenan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shaida ma al'umman cewa ya kusa ya bar su, wato ma'ana tafiya ta ƙarshe kenan. Ya kusa ya bar su, la'alla ba zai ƙara haɗuwa da su a wannan lokacin ba.
Mm, Allah sarki.
Idan an tambaye ku wane ne jagoranku, Allah maɗaukin sarki shine jagoranku, manzo shine jagoranku.
Allah sarki. Mm.
To kuma bayan haka nan ga ɗan ɗan uwana Ali bin Abi Talibi alaihi salam shine zai zama khalifa na bayan bani nan, wato mubasharatan kenan.
Mm. Allahumma salli ala. Haka ne.
Ya ɗaga hannunsa kowa ya gani, har ma suna cewa duk kowa sai da ya ga hamatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madaukakiya mai daraja, kowa sai da ya ganta.
Mm. Mm.
To a haka bayan wannan kuma tsawon rana tun
Mm.
daga garjin rana irin wajejen zuhur ɗin nan har aka yi la'asar, har aka yi magrib, har aka yi isha'i.
Mm. Eh.
An ce ma wani shekara an ci gaba ana mubaya'a, kowa sai da ya mubaya'a.
Mm, ana zuwa.
Baki ɗaya ba wanda bai sa hannunsa a cikin nasa bai suka yi mubaya cewa sun yarda da wannan abin da manzon Allah ya yi. Yana nan cikin tarihi, malamai sun koma cikin littattafai za su gani.
Haka ne. Wannan da ya taƙaice shine abin da ya faru a ranar Gadir,
abin da ya faru ranar Gadir, kuma shine abin da muke tunawa da shi. Kowa ya sa hannunsa, hatta mata da aka je da su, su ma sun yi mubaya'a. Inda ya kawo an zo da wani kaman ƙwarya ko masaki ko bokiti da ruwa da za'afaran a ciki mai launi. Aka ba mata a tantunan suka saka hannayensu a ciki. Aka kama Imam Ali ya sa hannunsa a matsayin ya karɓi bai'ansu. Wannan shine abin da ya faru. Wannan abun baya ɓoyuwa. Ko da mutane sun nemi su ɓoye shi a zahiri, gaskiya ba zai ɓoye ba saboda yana cikin littafi. Littafin nan kuma sama da shekara 1000 akwai wanda aka rubuta kamar na Tabari misali, tarihin Tabari da sauran manya-manyan littattafai wanda ake itibari da su, duk sun nakalto wannan ƙadiyya. Saboda haka ba ta ɓoyuwa. Kuma alhamdulillah yanzu lokacin bayyananta ne yayi. Saboda haka mutane abin da ya kamata, in shawara za mu ba mutane shine su kwantar da hankalinsu. Annabin nan dai sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko, kuma shine hanyar tsira kaɗai da Allah ya yarda aje ta wajensa. In ba ta wajensa ba Allah bai yarda aje ta wani ba sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya koyar da abin da ya bari.
Dole akan su za a
Saboda haka dole akan shi zai. Saboda haka wanda ke neman ma kansa tsira to dole ya saurari manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam, ya bi abin da ya
ce, ya bi abin da ya bari. Hatta ko da ma mutum misali, tunda ana ganin kamar ita qadiyan Gadir kamar ta 'yan Shi'a ne, 'yan Shi'a ne suke rayar da wannan rana ko wani abu, to mutum ya mukaddara shi ba dan Shi'a bane, amma ya yarda da abin da manzon Allah ya faɗa wanda ke cikin littafinsa, cewa akwai halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma shi bai san wane ne ba. Akalla ya samu dan uzuri, ya yadda manzon Allah yana da khalifofi har 12 wanda manzon Allah ya ayyana su a nan take cewa bayan Imamu Ali akwai ɗansa Imamu Hassan, akwai Imamu har zuwa Imamu Hadi alaihi salam. To mutum akalla ya yadda, saboda akwai abubuwa da yawa da muka yadda da su ba mu san yadda suke ba.
Gaskiya ne.
Kamar cewa alaiha tis'ata ashar, akwai mala'iku guda 19, dawa dawa ne ba amma mun imani mun yarda. To mutum akalla ya sallama wa manzon Allah a wannan. To matsalar da ake samu shine al'ummar musulmi sun yarda da manzon Allah, sun yarda da saƙon shi, amma da an zo wannan gaban sai ka ga mutum na susa ƙeya, sai ga mutum na taraddidi, sai ga mutum na shakku, tare da tabbatar abin ba wai ba ƙirƙira ba ne, abu ne wanda manzon Allah ya faɗa sahihan littattafan da aka littafin da ya ciro mana sallah, ya kawo mana sallah cewa ga yadda manzon Allah yake sallah, ga yadda manzon Allah yake azumi, ga yadda manzon Allah yake kaza kaza kaza, duka wannan littafin shi ya ciro mana abin da Ya shafi Gadir.
ya shafi Gadir.
Haka kuma
muna godiya sosai yanayi na lokaci.
To insha Allah,
to wannan abin da yawa
so ba zai mutum ya yarda da wa'ancan ba, amma shi wannan ya ce yana shafan ƙiya.
Gaskiya haka ne. To kafta wala muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, da fatan amfana, wanda ya san me ake nufi da Gadir ya ƙara samun haske, wanda kuma bai sani ba, wannan shine abin da ake nufi da Gadir. Ma'ana an ce idin Gadir, kafta malam ya mana bayani a taƙaice. Da fatan za a isar da saƙo ga wanda bai ji ba. Wannan dama umarni na manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake a wajen ya sanar da wanda baya nan, sannan wayanda suke a raye a wannan lokacin su sanar da wayanda za su zo a bayansu, iyaye su sanar da 'ya'yansu. Wannan wani nauyi ne, wani umarni ne na manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To alhamdulillah, su malam sun isar da saƙon ga waɗanda ba su sani ba. Ya rage kuma ni wanda ya sani shi ma ya ci gaba da isar da saƙo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya samu dace. Kafin mu ɗora za mu je fasil, mun dawo sai mu ɗora insha Allah. To barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu kuma ana jin daɗin shi wannan shiri ɗin a rana irin wannan ta farin ciki. Za mu koma ga yara manyan gobe, za mu koma ga abokin aiki na Malam Yasir don mu ji shin Imamu Ali ɗin nan da ake magana shine halifan manzon Allah, yara me suka sani a kansa? Malam Yasir, shin waye Imamu Ali?
To, salamun alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa masu sauraron mu da masu kallon mu, mun ƙara dawowa gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau insha Allah muna tare da 'yan uwana, abokaina, yara manyan gobe. Kafin mu ba ku amsa, akwai tambaya da zan yi musu cewa me ake nufi da ranar Gadir? Me ya faru ranar Gadir? Idan an ce Gadir, menene?
Menene ranar Gadir? So amma kafin mu ba da amsa ya kamata mu tambayi yara ku ji daga gare su. Yara, zan fara da ku. A cikin ku wane ne zai iya gaya mani me ake nufi da Gadir? Waye zai iya? Wane ne zai iya faɗa mu ranar Gadir? Ranar Gadir me aka yi? To, gaya mu ji. Ka gaya masu kallon mu, yaya sunanka?
Sunana Muhammad Mustapha. Ranar Gadir, Annabi Muhammad ya ba Imam Ali khalifa.
Masha Allah. Kun ji abin da ya ce? To wane ne zai iya faɗa mu? A yi salawat, a yi salati. Muhammad wa ali Muhammad wa ajil. Wane ne zai iya bayan shi kuma ya gaya mani? Ya ce ranar Gadir shine ranar da manzon Allah ya ce Imam Ali ya zamanto halifa a bayansa. To akwai wanda zai ƙara mana ƙarin bayani? To ya me za a ce, ya sunanka?
Sunana Aliyu Ladi Ibrahim.
Na.
Ya ba shi khalifa don ya koya mutane sallah da lokacin da za a yi sallah, ya koya musu Ƙur'ani, ya koya musu rubuta Ƙur'ani, ya koya musu addini na Musulunci.
Kun san me yake nufi da haka? Yana nufin Imam Ali shine zai ci gaba da koya wa mutane sallah da azumi da zakka da kuma me yanda za su yi hajji, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana koya mutane. To ku yi mai salati shi ma, ai yayi ƙoƙari ku. Zuhair, me zaka ce dangane da ranar Gadir? Ku bashi shi ma mu ji me zai ce. Me ake nufi da ranar Gadir, Zuhair?
Ranar Gadir, salamu alaikum, sunana Zuhair.
Zuhair wa?
Mahdi Zuhair.
Masha Allah.
Ranar Gadir ranar da Annabi Muhammad ya ba ya sunan shi ya ba khalifa ma Imam Ali alayhi salam.
Shine ranar da
Annabi Muhammad ya ba khalifa ma Imam Ali.
Masha Allah, shine ranar da Annabi ya bawa Imam Ali ya zama khalifa a bayansa ko? Masha Allah, to ai mai salati shi ma.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ahsantum. Yanzu bayan shi ba wane ne zai iya mun bayani? Ko dai mu tambayi Auta, na ji Auta yana ta motsi. Auta?
Ya Yasir.
Na'am, Auta.
Ya Yasir, ranar Gadir kake tambaya?
Eh, ina tambaya wai me ya faru ne ranar Gadir? Ana ta cewa Gadir Gadir.
Ranar da ake cin nama.
To.
Ake sa sabon kaya.
Masha Allah, shi sa na gan kai ma da sabon kaya.
Baka ga riga ta ba ta sha kuka?
Gashi nan ta sha aiki kuma.
Ta sha kuka.
Yaushe aka yi maka aikin nan?
Sabuwa ce aka yi min ita.
Ai ga ta nan kuwa sai kyalli take yi.
Duk ranar Gadir dama ana yi mana dinki a gidanmu.
To ai ban ga ka
Kowa za a yi mai sabuwar riga. Sai ya sa, sai mai shagali.
Ana yin shagali ranar Gadir, a ci nama, a ci abinci.
Ranar Gadir nama kawai ake ci, ba a cin wani tuwo. Ko wani abu mara daɗi.
Allahu Kuma ga jikinka nan kamar bai ɓace ba.
Abinci mai daɗi.
Ka ci abinci ka taho kuwa?
Na ci na koshi.
Amma kuma ban ga miya ta fito ba.
To ai na goge baki na.
Ayya.
An ce ba a son ƙazanta.
To yanzu Auta, ka ce mini ranar Gadir shine ranar da ake ci a ƙoshi, a sha, a ci nama. To menene Gadir ɗin?
Gadir?
Eh.
Yana nihin murna.
Murna?
Eh.
Masha Allah. To kun ji abin da Auta ya ce. Gadir yana nufin murna. Kai kuma me zaka ce? Me ake nufi da Gadir? Ba shi ya faɗa mana mu ji menene Gadir?
Gadir ranar ne da duka musulmin
duniya suka haɗu waje ɗaya.
Suna zuwa kuri ɗaya sai suna yin murna.
Suna ta murna. Murnan me?
Shi ma ya faɗi, ya ce murna ake yi. Ya ce murna ake yi.
Masha Allah. To ai mai salati mana, kun yi shiru.
Allahumma
salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. Farajahu.
To
Kuma ya Yasir, ka tambaye shi ma ya ci abinci ya koshi.
Duk kun ci abinci yau kun koshi? Gashi nan kun ga lemuka gaba ɗaya kun ci sha kun koshi. Ko ba wanda ya min bismillah. Yanzu duk cikin ku la ilaha illallah. Rowa fa babu kyau.
Kai ba yaro ba ne, na yara yara ne.
A'a, ai ranar Gadir babu abincin yara ba na manya ko?
To ai wajen
Akwai nama na manya ne ko na yara?
Munan namu na yara ne.
Na yara ko na manya?
Na yara ne
A yanzu ba ku san mun ba?
Na kowa ne.
Na kowa ne, kun ji ko ya ashe ya fi ku so na Zuhair fa.
Yawwa, ka ci nama kai ma ko? Yau na ga sai murna kake yi. Masha Allah. Ali, kai ma ka ci nama da ka taho ko? A'a, ka riga yin dariya mana. Ko ai yau ranar farin ciki ce ko? Ana ta farin ciki, kowa ya farin ciki. Yau kaga wanda ya fi ku murna. Me ake nufi da ranar Gadir? Dan gaya mun mu ji. Ranar Gadir ita ce ranar da aka ce wai Annabi ya tara mutane ya gaya musu cewa Imam Ali ya zamanto halifa a bayansa. Ko?
Eh.
To ga me aka yi a wajen mutane, kowa ya yi murna. Kai ma kana yin murna a ranar ko? Shi yasa na ga sai farin ciki kake. Ko?
Eh, amma ba mu fi yau ba.
Ya Yasir.
Ayya, to sai me kake cewa Malam Auta?
Shi yasa ake murna kenan?
Yi mana.
Ai ni kawai ce ma aka yi ranar murna ce, ni dai cewa aka yi mu ci mu koshi.
Ai ranar Gadir, to shikenan. Yanzu dai Auta ya gaya mana ranar Gadir ita ce ranar murna. To masu kallon mu, ranar Gadir wata rana ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan hajin bankwana ya taho, a lokacin da zai tafi zai koma, sai ya tattara mutane gaba ɗayansu ya ce duk wanda ma ya tafi ya dawo, wanda suke gabansa su tsaya. Sannan ya hau kan wani ɗan tsauni ya tsaya, ya ɗaga hannun Imam Ali yake cewa idan har kun yarda ni shugabanku ne wanda ya koya muku sallah, azumi, zakka, hajji da dukkan wani abu da zai ci gaba da ku a cikin rayuwarku, to ku yarda cewa Imam Ali shine zai zamanto halifa a bayana. Don haka wannan shine ake nufi da ranar Gadir. Muminai musulmai sun kasance suna yin me? Suna yin murna da wannan ranar. Wasu za ku ga suna yin yanka, wasu suna yin tuwo, kamar yadda ake tuwon sallah karama da tuwon sallah babba. Muna rabawa makota da 'yan uwa da abokan arziki. Kowa yana ga na.
Yanka?
A ai mun yi yankan rago babba ma kuwa, kuma mun yi tuwo an rarraba. Kai ma yanzu za mu zo za mu kama kan mun koma gida.
Amma dai namu ya fi girma.
Eh to, ita ko irin mai katon gingimarin nan ne ragon gidanku ko?
Kato aka yanka mana, muka ci nama muka koshi.
Eh, Allahu akbar. Kuma duk gaba ɗaya za a kawo muku raguna gidaje sai a je yanka ko?
Ranar Gadir
To ayi wa Annabi salati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To yara na gida masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai me ake nufi da Gadir. To amma yanzu ku kasance tare da mu, za mu ɗan je ɗan hutu kaɗan sai mu dawo. Kowa ya je ya munna, amma kar ku tashi fa, ku tsaya kuna kallon mu. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ali ya Aliyu Ali, Ali ya Aliyu Ali. Sunan Allahu Ali na kira dukkan hali, tsare ni da yin badali a waƙar da Ali. Ilahu kamin luɗufi, ilahu da kai na nufa, kamin hirzi na rufa, dan alfarmar shurafa, jinin Zahara da Ali. Salatin ka kalikuna da ɗa shiga sayyaduna, habibi annabina, mafakar sufi da wali, da faɗi muntahana. Salatin ka kalikuna da ɗa shiga sayyaduna, habibi annabina, mafakar sufi da wali, da faɗi mumtahana, batul ummul hasana, Ali sarkin masana, wilayar muna ga Ali. Gaisuwa ga dukan ulama da maraja'ai uzama, domin kuwa sun hidima a san maulaya Ali. Lasiya murshidina, mijin zina ummuna, zaki zaki za'imuna, muwali gasi da Ali. Ya da abu shuhada, mun bi kafa har abada, bai muku mun jaddada gaji kan Imamu Ali. Alzaki zaki ahali, jinin Zahara da Ali, halinka irin na Ali, jarumtarka irin ta Ali. Masanin ilimi bahari, gwanin aiki tukuri, ilimi na gidan bashari, kai ka baje muka san ahali. Alkulafa umin ba'adi, Isna ashara adadi na ƙarshen su ne Mahadi zai zo jika na Ali. Ba annabi ne ya faɗa, guda huɗu dai na faɗa, ‘yan fashi ne ni na faɗa, mu bai mu tana ga Ali. Na farko cikin shurafa da kai manzo ya rufa, inna hasdafa ka farin cikin ahali.
Ahmad Rayyanu, ɗan Tankari, Dandini, yankin Funtuwa. Alhamdulillahi, ina matuƙar farin cikin wannan idi da Allah ta'ala ya nuna mana na sallah, domin idi ne mai girma mai daraja, wanda a cikin shi ne Allah maɗaukakin sarki ya sanya muka fahimci hasken gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albarkacin wannan gadar, kuma ya faru a 18 ga watan Zulhajji ne. Muna matuƙar murna da farin ciki akan wannan babbar baiwa da Allah ta'ala ya mana. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya ƙara mana ba mu tamassuki da wannan hanya. Muna matuƙar farin ciki da murna da jin daɗin, muna fatan Allah ta'ala ka ƙara maimaita mana haɗin ba da imani da kuma ƙara tamassuki da wannan hanya ta Ahlul Bait Nabuwa alaihi salatu wassalam.
Sunana Yusuf Abubakar daga nan garin Ɗandume. So alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci na idin babbar sallah da kuma idin gadar. Alhamdulillahi, wannan lokaci ne na dukkan mumini da yake farin ciki da shi, musamman ranar 18 ga wata, wanda shi ne idi mafi girma a cikin idojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, musamman idul gadar, wanda an tambaya Imam alayhi salam cewa akwai idin da ya fi banda idin ƙaramar sallah da babbar sallah? Aka ce na'am, akwai wanda ya fi shi. Ma'ana wannan idi shine idin gadar, ranar da aka nasabta da Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na farko, wanda dukkanin mumini yake farin ciki da wannan rana. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu na cikin masu wilaya, masu tamassuki da wannan lokaci na wilaya Amirul Mu'minina.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu. A tare da ni akwai ɗan uwanmu, ɗan uwana Malam Abdullahi. Za mu koma gare shi domin kasancewa da manya-manyan bakinmu. Malam Abdullahi, bismillah.
Malam Yasir, an gaishe ku kai da tawagarka. Da fatan yara na gida kun ji yanda yara na gaban ku suka fahimci idin Gadir kuma me ake nufi da idin Gadir. Har auta ya yi mana bayanin ranar cin nama ce. To Allah ta'ala ya samu dace. To masha Allah, yanzu mu kuma ga bakonmu na gaba, shine Malam Adamu Tsoho daga Jos. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, kuma zuwa magani da aka yi Allah ya sa an yi asa'a. To da yawa in aka ce Imam Ali ko aka ce Sayyidina Ali, kamar yadda sauran fahimtoci suke kiransa, za su ce Sayyidina Ali, mu muna cewa Imam Ali, saboda shine imami bayan manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yawa daga an ambaci sunansa kawai filla kai yake zuwa, yaƙi, kisa, ƙeƙashewar zuciya, fushi, kamar baya da tausayi, kamar saurin fushi gare shi, kamar baya wasa, kamar baya da tausayi. Har an ga yaro ma mai irin rashin tausayi, mai yawan faɗa ko kuma mai kada mutane in ana faɗa, sai a ce kai Ali sunansa. Alhalin Imam Ali ko in ce Sayyidina Ali yana da wasu ɗabi'u abun koyi, sabida shi tarbiyyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzon Allah ya tarbiyyantar da shi, shi kansa manzon Allah, Allah ne ya tarbiyyantar da abinsa. Wanda manzon Allah kuma ya tarbiyyantar bai kamata ya zama kawai baya da tausayi sai fushi ba. To akan haka muke so za mu koma ga Malam Adam Tsoho mu ji kan Imam Ali, shin wai shi waye shi, ya yake? Kuma a lokaci guda irin wannan watan ne dama ya yi aure. A irin wannan watan, farkon wannan wata na Zulhajj ne ya yi aure, aurensa da Sayyida Fatima salamullahi alaiha. To za mu kuma mu ji shin ya zamantakewarsu ta kasance.
A matsayinsa na mai gida da iyalinsa, shin fushi ne, duka ne, rashin tausayi ne, ko ƙwaya yake? Shi gafarta malam, muna ƙara muku barka da zuwa.
To, alhamdulillah.
To, ya Imam Ali ya kasance da iyalinsa a cikin gida, zamantakewarsa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Maulana wa habibi qulubina wa shafi dhunubina Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabil muntajabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, kamar yadda Malam Abdullahi kai bayani, lalle Imam Ali tarbiyya ne na manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Don manzan Allah, kamar yadda ya zo a ruwaya, yana cewa ana adibullah, ni tarbiyyan Allah ne, wa Aliyu adibi, kuma Aliyu tarbiyya na ne. A wani wuri yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na shi ya tarbiyyantar da ni kuma ya kyauta tarbiyya na. Da haka wanda manzan Allah ya tarbiyyantar, ba yadda za a yi a samu wani abu na naƙasa ko mummuna ko wanda yake ba na makarimul akhlaq ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tarbiyyantar da manzan Allah kuma ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kai kana kan ɗabi'u manya-manya managarta. To haka wanda manzan Allah ya tarbiyyantar, Imam Ali, shi ya sanya ma manzan Allah yake cewa mutane sun fito daga tushe daban-daban ne, amma ni da Aliyu tushen mu ɗaya ne.
Shi ma abin da zai saka.
Kuma ruwa ya tabbatar da cewa shi Aliyu nafsu Rasulullahi ne. Wannan nassi ne ma na Alkur'ani cewa shi Aliyu tamkar manzan Allah ne, sai dai shi Aliyu ba annabi ba ne. Saboda haka duk wani ɗabi'a da halaye da annabi yake da shi, to sai na Aliyu yana da wannan. Saboda sai na Aliyu tun yana ƙarami, za mu ce ma tun yana jariri, ruwaya ya zo cewa lokacin da aka haifi Sayyidina Aliyu a Ka'aba, mahaifiyarsa ta fito da shi.
A cikin Ka'aba
A cikin Ka'aba aka haife shi. A cikin Ka'aba aka haife shi a watan Rajab, 13 ga watan Rajab. Haka mahaifiyarsa ta fito da shi idansa a rufe, ta je gida. Sayyidina Aliyu bai buɗe ido ya so maganin kowa a duniyan nan ba sai fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka tun daga lokacin manzon Allah yake renon Sayyidina Ali, har lokacin kuma da ainihin suka nemi, ya nemi Abu Talib ya bashi shi, wanda yake a wani ruwa an ce shekara 10, wani ruwa ma an ce bai kai shekara 10 ba. To tun daga lokacin manzon Allah shi yake renansa, yake bashi abinci, yake masa wanka ma da makaman duk ruwa ya zo haka. Da haka bayan da za a ce wanda manzon Allah ya yi jibinci renansa da tarbiyyar shi, a ce an samu wani abu na naƙasa tare da shi. Kuma manzon Allah bai gushe ba yana renansa har ya yi masa aure, har ma manzon Allah ya bar duniyan nan, manzan shi sannan Aliyu yana ƙarƙashin manzan Allah ne.
Kuma yadda muka sani ya aura masa 'yarsa ne.
Yawwa, shine a wannan wata na Zulhijja, wanda yake wata ne mai girma, mai yana ga cikin watanni masu alfarma. Sannan kuma abubuwa da dama sun faru na farin ciki. Daga ciki ne kamar abin da Malam ya gabatar da jawabi akan Gadir, ranar Gadir wanda yake ranar 18 ga watan Zulhijja. Duk shekara ranar 18 ga watan Zulhijja na kowace shekara rana ce ta murna da farin ciki, saboda abin da manzon Allah ya yi a wannan ranar na ayyana wannan al'umma din jagora a bayan shi haka. To kuma har ila yau a cikin wannan wata na Zulhijja za mu ga akwai aikin haji wanda manzon Allah ya yi hajjinsa na farko kuma hajjinsa na ƙarshe. Shi ne ake cewa hajjatul Islam ko hajjatul kamal ko abin da ya shafi. A wannan lokacin ne bayan an naɗa Sayyidina Aliyu, Allah ya ce ya kammala addini. To kuma har ila yau za mu ga a wannan wata na Zulhijja, 1 ga wata, shi ne aka manzo Allah ya aura wa Aliyu Fatimatu Zahra.
Salamullahi alaihi.
Wanda yake wannan aure aure ne wanda yake da yawa musulmi dai ba sani ba. Da yawa musulmi ba sani ba. Alhamdulillah, albarkacin wannan da'awa ta Maulana Said Hafizahullah, ya zama cewa Ana samun fahimta a cikin al'umma gabaki ɗaya, saboda 'yan uwa suna raya wa'annan munasabobi.
Gaskiya ne.
Da haka yanzu ma an waye gari sauran mutane ma su ma za ga suna taron Gadir, suna taron ranar haihuwar Sayyida Zahara, suna taron ranar auren Manzo Allah da Khadija, ana maulidi na abubuwa da daban-daban na Ahlul Bait, na raya al'amarin Ahlul Bait.
Masha Allah. Eh. Haka ne. Na raya al'amarin Manzon Allah da iyalan gidansa.
To kaga duk wannan albarkacin wannan da'awar ne.
Gaskiya ne.
To a watan Zulhijja, kamar da muka yi bayani, 1 ga wata shine ya zamo ranan da aka ɗaurawa ainihin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib da ainihin amaryarsa Fatimatu Zahara salamullahi alaiha, sayyidatu nisa'il alamina min al-awwalina wal akhirin.
Haka ne. Haka ne. Salamullahi alaihi. Haka ne.
Wanda masu hikima suka ce daman akwai auratayya da suka ambata. Sun ambaci cewa ainihin auren Adamu da Hawwa aure ne na ɗabi'a da ɗabi'a.
Eh. To.
Auren ainihin Annabi Yusuf da ainihin Zulaikha aure ne na kyawu da kyawu.
Eh. Zulaikha. Eh. To.
Auren Suleiman, Annabi Suleiman kenan, da kuma Bilkisu aure ne na sarki da sarauniya.
Eh. Eh. Sarauta.
Sannan kuma auren shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da matar Sayyidatina Khadija aure ne na kamala da kamala.
Sallallahu alaihi wa sallam. Eh.
Manzo Allah kammalalle, ita ma kammalalliya.
Ita ma kammalalliya, gaskiya ne.
Sannan auren ita kuma Fatimatu Zahara da shi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib aure ne na haske da haske.
Eh. Haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Da haka au farjun. Da haka wannan aure ne wanda yake da mahimmanci, wanda ya kamata ya zamo ainihin musulmi ga baki ɗaya sun karanci yanayin wannan aure da kuma su wa'annan ma'aurata da yanayin zamantakewa ɗinsu.
Gaskiya.
Domin kamar yadda ya zo a tarihi, a tarihin ɗan adam ba a taɓa samun wani gida da ya haɗa ma'asumai guda biyu ba sai gidan Aliyu da Fatima. Saboda haka sun zamo misali ne, abin koyi ga dukkan musulmi, har ma da wanda ba musulmi ba.
Haka ne. Haka ne.
Ya ya kamata a yi aure, ya ya kamata a yi zaman aure, ya ya kamata ya zama ma'aurata su yi mu'amala a tsakankaninsu.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan yana da matuƙar mahimmanci haka.
Ma'ana su waɗannan abun koyi ne a wajen al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Yau su abun koyi ne, domin daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniyan nan ba sanda ya ce mana ya bar mana abubuwa guda biyu.
Eh.
Idan mun yi riko da su ba za mu taɓa cewa ba a bayan sa har abada.
Haka ne. Eh.
Su ne Alƙur'ani da Ahlul Bait.
Eh. Gaskiya ne.
Kuma su ne jirgin tsiran nan. Da haka su Alƙur'ani da Ahlul Bait su ne abun koyin kowane musulmi.
Ƙwarai da gaske.
Ba zai kai riko da Alƙur'ani ba ba tare da Ahlul Bait ba.
Haka. Gaskiya ne.
Ba zai kai riko da Ahlul Bait ba ba tare da Alƙur'ani ba.
Ba tare da Alƙur'ani ba.
Saboda dukansu suna tafiya kafaɗa da kafaɗa ne.
Tare ne, suna kammala juna ne, suna fassara juna, haka ne.
Yawwa, suna kammala juna ne. Yawwa, Alƙur'ani yana bayanin Ahlul Bait, Ahlul Bait suna bayanin Alƙur'ani.
Suna bayanin Alƙur'ani, gaskiya ne.
Da haka Ahlul Bait abun koyi ne na rayuwa. Bayan manzon Allah a wajensu ne za a koyi yadda ake ibada. A wajensu ne za a koyi yadda ake mu'amala.
A wajen su ne ma za a fahimci Alƙur'ani.
Za a fahimci Alƙur'ani da komai da komai.
Za a fahimci addini gaba ɗaya.
Rayuwa ga baki ɗaya ta duniya a wajensu ne za a koya.
Gaskiya ne.
To muka duba zamantakewa na shi a wannan aure Imam Ali da matarsa, za mu ga na farko lokacin da manzo Allah ya aurar da Fatima ga shi Sayyidina Ali, bayan ya kai ta gida
Eh. Imam Ali. Eh. Eh. Eh.
ya musu jawabi
Allah sarki.
na yadda ya kamata su ma'aurata su kasance, ango da matarsa kenan.
A matsayinsa na mahaifi.
A matsayinsa na mahaifi, tunda manzon Allah mahaifi ne ga Sayyidatina Fatima. Sannan a lokaci guda kuma wa ne kuma uba ne wanda ya reni, uba wanda ya reni shi Sayyidina Aliyu.
Salamullah. Kuma mariƙi, eh, uba, haka ne, ƙwarai da gaske.
Da haka sai ya zamo ya yi musu jawabi na yadda ya kamata ya zamo sun kasance.
Haka ne a rayuwa.
Wanda wannan ko misali ne ga cewa su iyaye idan sun yi aure to so samu ne a ce uba ya kai 'yarsa, ya kai 'yarsa gidan mijinta yau da kansa.
To. Mijinta da kansa. Sunna ne kenan.
Sunna ne, tunda manzo Allah shi ya kai sai da Fatimatu Zahra, kuma ya zaunar da su ya musu jawabi.
Haka ne.
Kowanne ya faɗi abin da yake na wazifa ko aiki da ya ɗora a kansa ko hakkinsa, hakkin yau a wannan zama ɗin tun yau rayuwa da za su fara.
A wannan zama da za su yi ko rayuwa da za su fara.
Kaga an ce ya tsaya bakin ƙofa,
Haka.
Ƙofar gida.
Ƙofar gida.
Na'am.
Sai ya ce wa Fatima, kinga tun daga nan har zuwa cikin gida, wannan naki ne.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. Sannan kuma ya ce wa Sayyidina Aliyu, tun daga nan har waje wannan naka ne. Bi ma'ana duk wani aikin gida, abinci ne, reno ne, tsaftace gida ne, lura da gidan nan, na ita Sayyida Fatima ne.
Haka ne.
Sannan kuma duk abin da yake a waje, fita a je a nemo abinci ne, za a yi aiki ne, kwadago ne za ka yi, za ka kawo, ka je ka yi cefen, duk wani abu wanda yake shi na Sayyidina Ali ne.
Haka ne.
An ce har Sayyida Fatima tana murna, tana gode wa Allah da ya ɗauke mata shige da fice cikin mazaje.
Allah sarki.
Sai ya zamo aikin a cikin gida ne.
Allahumma
Wanda al'ada kafin nan mata sukan fita, akan yi shige da shige, akan yi shige da fice, mace takan yi shige da fice ko komo a cikin maza da makamantansu. To ita Sayyida Fatimatu Zahara, saboda kamewanta da iffa ɗinta, sai ya zamo ta gode wa Allah da manzan Allah bai sanya daga cikin ayyukanta sai ta yi kai komo a cikin mazaje ba, ko akan titi ko makamantansu. Na fata an gane. Ba muna cewa mace Yawwa, don haka sai ya zamo aikin zaman su ya zamo zama ne na wato kyakkyawan zama.
abun koyi sun rabauta. Haka ne.
Wanda yake abin koyi. Haka tun daga lokacin ko manzo Allah yake Sayyida Fatimatu Zahara ya ce mata, na aurar miki da mafi alkhairin mutum a bayana.
Haka ne.
Wanda ya riga kowa musulunci. Kin san irin ainihin ƙoƙarinsa da irin hidima da ya yi a wannan addini da kuma yadda ya min.
Gaskiya ne.
Kuma bayana babu wani mai tsoron Allah kamar shi. Daman na jima ina roƙon Allah ya aurar miki da mafi soyuwar mutum a wurin shi. Da kuma Allah ta'ala ya aurar miki da Aliyu. Domin kafin manzo Allah ya aurar da ita a nan duniya, a sama an ɗaura musu aure da Aliyu. Da haka sai Allah ya aiko mala'ika na musamman cewa ya faɗa wa manzon Allah, zawajin nur minan nur.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wato ka aurar da haske daga haske. Har manzo Allah ya ce, wane ne haske kuma daga haske? Sai mala'ikan ya ce ka aurar da Fatima wa Ali, domin Allah ya ɗaura musu aure a sama.
Haka ne, Allahumma salli.
Tare da cewa manyan sahabbai sun zo neman aurenta, kamar su Abubakar, su Umar, su Usman, su Abdulrahman bin Auf, manya dai wa'in sun zo ma da kuɗi da sauransu haka. Amma manzo Allah sai ci al'amarin tana wurin Allah. Sai Allah ya zaba mata Sayyidina Aliyu.
Allahumma salli.
Saboda shine tsaranta.
Gaskiya ne.
Shine tsaranta. Har ma a ruwaya cewa da ba dan Aliyu ba, da Fatima ba ta da tsaron aure. Saboda ita tarbiyyan annabi ne.
Gaskiya.
Akwai ruwayan hadisi da Ummul Mu'minin Aisha take cewa idan kana so ka ga manzon Allah a maganansa, a tafiyansa, a shiryansa da surunsa da komai nashi, in ka ga Fatimatu Zahra
salamullahi alaiha,
ita ta zama photocopy ne na annabi.
Allahumma salli ala.
Har ma irin sallah da annabi yake kafafuwansa suna kumbura, to haka kafafuwan Sayyida Zahra suke kumbura in tana sallah. Kuma wajen hidimtawa al'umma ba a magana. To wannan ɗabi'u na Sayyida Fatimatu Zahra sai zama ba wanda zai dace da irin ɗabi'unta da halayenta da matsayinta da ainihin kammalanta sai shi Sayyidina Aliyu, wanda yake kuma shi manzo Allah shi ma shi ya tarbiyantar. Da haka sai ya zamo dukkan tarbiyyar manzo, yawa, tarbiyyar manzo Allah ne da tarbiyyar manzo Allah. Kuma muka duba daman kamar da na yi bayani, shi Sayyidina Aliyu da manzon Allah haske ɗaya ne. Tun daga Annabi Adamu hasken su ne yake gangarowa har ya zo tsatsan Abdul Muttalib.
Kamar waya da aka faɗa, tushe ɗaya ne.
Yawa, tushe ɗaya ne. To lokacin da suka zo suka wannan hasken ya gangaro ainihin tsatsan Abdul Muttalib, a nan ne hasken ya rabu. Ɗaya ya tafi ga manzon Allah, baban manzon Allah, mahaifi kenan Abdullahi. Ɗaya kuma ya tafi ga Abu Talib. Wanda ya tafi ga manzon Allah, ga nan afwan, wanda ya tafi ga Abdullahi shine aka haifi manzon Allah da shi.
ga Abdullahi,
Wanda ya tafi ga Abu Talib, to shine aka haifi Imam Ali. Wanda dama lokacin da aka haifi manzon Allah, da mahaifiyar Imam Ali ta zo ta bashi bushara cewa matar ɗan uwanka ta haifi ɗa namiji babu kamar shi, ta yi bayanin haihuwar manzo Allah. Sai ce ke ma ina miki albishir, bayan shekaru 30 za ki haifi kwatankwacinsa, sai dai shi ba annabi ba ne.
Allah sarki.
Da haka haka ya kasance. To wannan hasken
Da ya taho, ya rabu, sai sake haɗewa.
Da ya taho yawa ya rabu, aka haifi Yau aka haifi manzan Allah, sannan kuma aka haifi Sayyidina Yawa Imam Ali.
Eh. Imam Ali.
To shine kuma ya zo ya sake haɗewa a jikin Sayyida Zahara.
Allah sarki. Sai aka ci gaba da
Yawwa, sai ya zama wannan hasken ya gudana kamar yadda ma ruwaya ya tabbatar cewa Sayyida Zahara sai ta haifi Imam Hassan, wanda shi Imam Hassan ya yi kama da manzan Allah ta saman shi.
Eh. Sallallahu alaihi wa alihi.
Sannan kuma wannan hasken kuma Sayyida Zahara sai ta haifi Imam Husaini, wanda a wani ruwa ya nuna cewa Imam Hassan ya yi kama da manzan Allah ta sama, ya ɗauki ɗabi'unsa na baiwa da haƙuri da sauransu haka.
Haka ne. Haka ne.
Sannan Imam Hassan kuma ya ɗauki ɗabi'u na manzan Allah ta wajen da kuma babansa wajen jarumtaka da jajircewa da makamantansu haka.
Eh.
To kaga akwai wayannan da haka sai ya zamo Fatimatu Zahra ita ce ta zamo tsara ko abun haɗi na auren shi Imam Ali haka.
Haka ne. Imam Ali. Ƙwarai da gaske.
To yau ba ta da tsara, baya da tsara haka.
Wanda in babu shi ba ta da tsara, haka nan shi ita ma babu ita baya da tsara.
To haka ya zamo suka yi zaman aure, kowanne kuma ya tsayu da hakkinsa.
Haka ne.
Ita tana al'amura na gida tare da matsayinta, ita 'yar manzan Allah ne, shugaban halitta, ita ce shugaban matan duniya, shugaban matan aljanna tun daga na farko na har zuwa na ƙarshe.
Eh. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Amma bata gushe ba tana aikin gida.
Allah sarki.
Za ta yi niƙa, za ta dafa abinci, za ta share gida, za ta kuma reni 'ya'yanta, kuma za ta tsayu da hakki na shi mijinta.
Eh. Haka ne. Haka ne. Allahumma salli ala.
Bata taɓa wato ɓata wa Sayyidina Aliyu rai ba a tsawon shekarun da suka yi.
A tsawon shekarun da suka.
Sayyidina Aliyu bai taɓa ganin wani abu na baƙin ciki ko na saɓani ga gare ta ba. Haka kuma yawwa ta yawwa ta kiyaye.
Kasantuwar ta san haƙƙinsa, ta san haƙƙinta kuma tana kiyayewa.
Shi ma haka Sayyidina Aliyu duk abin da ya shafi hakkin matansa da 'ya'yansa ya kiyaye.
Gaskiya ne. Ta ɓangarensa.
Wani lokaci ma za ga zai zo gidan ya taya ta aiki na cikin gida, duk da yake ba aikinsa ba ne, saboda sauƙin kanshi.
Aikin. To. Eh.
Kaga ba kamar yadda mutane suke abin nan, saboda sauƙin kansa zai yawwa zai zo ya yi aikin gida, ya taya ta sharan gida ko tsince abin me yake da suna alkama a tsince mai kyau da sauransu haka, hidimomi dai na gida haka da makaman yau aikin mata da suka saba yi.
Gaskiya. Suke ganin cewa shi kawai a yaƙi yake ba. Eh. Tsinta haka irin wannan. Ƙwarai aikin mata dai da aka sani.
To za ga Sayyidina Aliyu zai zo ya yi, kuma za zauna su tattauna, su yi raha, su yi abin nan, saboda ta sake mishi ya sake mata, ta fahimce shi yawwa, ta fahimce shi, shi ma ya fahimce ta.
Gaskiya ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Eh. Haka. Kowa ya san haƙƙin kowa ya kiyaye.
Sun yi zama ne na ƙauna da soyayya da kuma girmama junansu haka da sauransu.
Gaskiya ne. Allah sarki. Haka ne.
Wani bai tawaye wa wani abin nan ba. Da an ce har lokacin da Sayyida Zahra za ta yi wafati haka, ta neme shi ta yi masa wasiya haka.
Gaskiya ne. Eh. Allah sarki.
Daga cikin abin da take faɗa masa shine cewa ka sani tun da muka haɗu muka yi aure baka taɓa ganin wani abu na saɓani da gare ni ba, ban taɓa ha'intanka ba, ban taɓa kaza ban taɓa kaza ba.
Allahumma salli ala.
Tana kuka, shi ma Sayyidina Aliyu yana kuka.
Haka ne. Allah sarki.
Ya ce wallahi ke kin wuce haka, domin ke ne ke mafi tsoron, kin fi kowa tsoron Allah, kin fi sanin hakokin Allah.
Allah sarki.
Ya dinga abin da ya ce ban taɓa ganin wani abu na saɓani tare da ke ba, banda abin da yake girmamawa da sauransu.
Haka ne. Eh.
Ta san Sayyidina Aliyu ya shigo gida me yake buƙata, ba ma sai ya yi magana ba, za ta yi sauri ta abin nan nashi.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
In yana cikin damuwa ta san yayi kalmomin da za ta yi ta rarrashe shi.
Gaskiya ne. Eh. Haka ne.
Tare da cewa kaga Sayyidina Aliyu rayuwansa ana fita yaƙoƙi, shine khadimin annabi, yana ayyuka wa annabi.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To amma sai Sayyida Zahra bata ƙosa ba, ta tsaya ta taimaka masu a cikin duk abin da yake akai.
Haka ne. Haka ne. Haka nan shi ma kuma bil'aks kamar yadda aka nuna cewa yana taimaka ayyukan cikin gida.
Haka nan yau saboda haka akwai kyakkyawan abin da yawa
Ma'ana dai Imam Alin da ake jin labari ake gani cewa kawai yaƙi ya sani, fushi ya sani, ba haka ba ne.
yau ba lalle ba haka ba ne. Bilasali man ka duba rayuwansa
Eh, cike take da abun koyi gaba ɗaya.
yawwa yawwa kowane ɓangare.
Kowane ɓangare na rayuwa za ka samu abun koyi.
Har ma ya nuna cewa an ce a rayuwansa tare da annabi ya yi aiki ƙwadago da hannunsa, ya sai bayi 1000 ya 'yantar da su fi sabilillahi.
Gaskiya ne. Eh. Allah sarki.
Kaga wannan yana nuna irin yau tausayawansa da karamcinsa da makamantansu.
La hawla. Tausayawa ce. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Da kyauta haka.
Kuma bayin nan zai zauna ya yi mu'amala da su, ba wai na mai gida da bawa ba, a'a, Na ɗan uwa.
Eh. Eh. Ta yi masu kallo ba san me yake nufi, kamar hadimi za a ce.
Yawa, hadimi.
Ma'aikacin gida, ɗan aike wataƙila ko yaron gida irin haka. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga ta'ala, muna godiya. Allah ta'ala ya sa Imam Ali ya zama abin koyi a rayuwar mu.
Amin, amin.
Allah ta'ala ya azurta mu da ganin su gobe kiyama, mu kasance tare da su tunda ba mu samu ganin su a duniya ba. Allah ya sa mu cikin masoya mabiyan su na hakika. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ƙara lafiya, mai da ku gida lafiya. To masu kallon mu, yau take idi, idin Gadir, idin da manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya halifa a bayansa. Da fatan kuma kuna cikin farin ciki. Za mu je hutu, muka dawo sai mu je ga Malam Yasir da tawagarsa insha Allah. Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je, da fatan kun ji daɗin wannan shiri kuma kuna cikin jin daɗinsa, kuma za ku ci gaba da jin daɗin shi wannan shiri ɗin tare da motsa baki kamar yadda muka ji Auta ya faɗa. Ranar cin nama ce, ranar ciye-ciye ce, ranar farin ciki, za a ci gaba da dariya. Malam Yasir, ya karata dariya.
Na Yau baki na akwai abubuwa da yawa.
yaran naka suna dariya su?
Ai su bari suna dariya ko Yau ranar farin ciki ce.
To bismillah, ga to muna sauraron ku.
Yau duk gamu a cikin farin ciki. Kun san ranar farin ciki dai za a yi ta tambaya ana ta rawa ko? A yi ta dariya, ana yi ana ɗan cin nama da ɗan lemu haka, ana ta shan ice cream. Yace ko duk kun sha dai ko? Masha Allah. To yau ma ina da wata tambaya. Yanzu bayan wancan da na yi akwai tambaya da zan yi. Kuma ina so ku bani amsa. Na'am Auta.
Bari ni ne zan yi tambaya yanzu.
Yawwa, to shikenan, tambaye ni mu ji, ko kuma ka tambaye mu gaba ɗaya sai mu ga wane zai ba da amsa.
Dukkan ku zan tambaya, wanda ya ba da amsa za a yi mishi tafi.
Yawwa, to kun ji dai abin da Auta ya ce ko duk wanda ya ba da amsa ba iya ma tafi ba, har salawat za a yi masa. To ku yi wa Auta salawat mana mu ji. Allahumma. Ka ci abinci ka ƙoshi ne shi sa ka kasa tashi zaune. To kowa ya shiru ya ji tambaya Auta.
Ka san tambaya ta?
Na'am, sai ka faɗa na ji.
Ina so in tambaye ku imamai guda nawa ne?
To kun ji abin da Auta yake tambaya? Wai imamai guda nawa ne? Waye zai iya ban amsa? Ka ce duk kun iya. A ina ga mutum huɗu kuma kai kuma ka ce ni, wane ne zai iya? To ta kanwa za mu fara? Ba mu fara ta kusa da ni. To waji imamai guda nawa ne?
Imamai guda 12.
Guda 12 ne. Kai kuyi mai salawat. Yayi daidai ko?
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To Auta, Auta.
Tambayi sauran, a tambayi sauran.
Auta ya ce imamai guda 12 ne. Ai dan uwanmu ya ce, ya sunanka?
Muhammad Sado.
Muhammad ya ce imamai guda 12 ne. Imamai guda nawa ne?
Guda 12.
Alhamdulillah, to ku tafa mai. Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Zuhair, za ka iya gaya min su?
A tambaye shi mu ji.
Za ka iya gaya min ko guda nawa ne? Duk ya faɗa daidai ko kuma akwai ƙari? Ko 14 ne?
Guda 12.
Guda 12 ne? To wane ne na ɗaya?
Imam Ali.
Masha Allah, kun ji me ya ce? Auta, ka ji abin da ya ce, wai Imamu Ali shine
Abin da ya ce, ya ce Imam Ali ne na ɗaya, su sha biyu ne.
Na ɗaya. Wai to wane ne na biyu?
Ya Yasir.
To tsaya tsaya, ai shiru, ai shiru, ai shiru. Wane ne zai iya gaya min su gaba ɗayansu a jere tun daga na ɗaya har na 12?
Kafin a je nan ina da tambaya.
Tsaya tsaya tsaya, ku shiru, ku shiru, yanzu Auta zai tambaya. Auta, me kace?
An ce guda 14 ne, ya zai ya ce 12 kuma?
A in aka ce guda 12 ana nufin imamai kenan. Idan aka ce kuma 14 ana nufin ma'asumai kenan. Har da manzan Allah da sai da Zara. Amma yanzu muna so mu ji wa'annan guda 12 imamai su wane ne wa'annan? Yanzu kun gaya mana adadin su, to ba mu ji su kuma ku gaya mana, ba shi ya gaya mana tun daga na ɗaya har zuwa na 12 mu ji. Zai iya? Na ɗaya.
Imam Ali.
Na biyu.
Imam Hassan.
Na uku.
Imam Hussein.
Na huɗu.
Imam Baqir Sajjad.
Na huɗu. Na huɗu.
Imam Baqir.
A'a, na biyar. Allahumma salli ala Muhammad.
Ruɗa shi aka yi.
Ruɗa shi aka yi?
Ya ce na huɗu Imam Sajjad, sai ka kara ce mai na huɗu.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Masha Allah, to kai gaya mun na ɗaya da fara daga na ɗaya har zuwa na 12.
Imam Ali.
Na'am.
Imam Hassan.
Masha Allah.
Imam Hussein.
Allahu Akbar.
Imam Sajjad.
Masha Allah.
Imam Baqir. Imam Sadiq.
Masha Allah.
Imam Kazim. Imam Rida.
Masha Allah.
Imam Jawad.
Allahu Akbar.
Imam Hadi. Imam Askari.
Masha Allah.
Imam Mahdi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa. To ba a tafa masa ba, a tafa mai. Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai su wane ne imamai. Manzon Allah yana cewa ya ban mana nauyayen abubuwa guda biyu, littafin Allah da iyalan gidansa. Kuma akwai imamai su 12 wanda za su jagoranci wa'annan al'umma, wanda kamar yadda ɗan uwa kuma aboki yara manyan gobe suka faɗa mana, na ɗaya shine Imam Ali, sannan Imam Hassan, Imam Hussein, Imam Ali Zain al-Abidin, Imam Muhammad al-Baqir, Jafar Sadiq, Musa al-Kazim, Ali Rida, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Hassan al-Askari, da kuma wanda muke jira wanda shine Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. To yara na gida, yanzu za mu ɗan tafi hutu kaɗan, za mu dawo, ku kasance tare da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu. A tare da ni akwai Malam Abdullahi, yanzu za mu koma gare shi domin mu ji daga bakinsa. Malam Abdullahi, barkanmu da sake dawowa.
Malam Yasir, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya albarkaci yara na gida, da fatan za ku yi ƙoƙari wajen haddace wa'annan a'imma a guda 12 insha Allah. To muna daɗewa bakinmu da ban gajiya da Allah ta'ala, addu'ar Allah ta'ala ya ƙara lafiya. Za mu kuma ga Malam Yakubu Yahaya baƙon na farko kan batun Gadir. Na fata Malam, shi raya al'amarin Gadir yadda aka bayyana cewa abu ne wanda an san shi kuma aka jahilce shi. To kuma an ɗan yi ishara ga dalilan da su yasa aka jahilci abin, kamar lamari na siyasa, wanda har ta kai a yanzu ana ganin tuna al'amarin Gadir kamar dawo da bara bana ne, ko kuma dawo da jiya yau, ko kuma neman dai kada a zauna lafiya. Me za ku ce kan haka, gafata mana?
To, bismillahir rahmanir rahim. To ba maganan dawo da bara bana bane ko wani abu kama da haka nan.
Haka.
Domin an umarce mu ne mai riko da gaskiya. Da abin da ke gaskiya. So ma'auni shine gaskiya.
Haka ne.
Yawwa, shine ma'auni.
Haka ne.
Ba za mu iya dawo da waɗannan mutanen ba mu yi masu hukunci. Mu ce wa'ancan su dawo, wa'annan su dawo, a yi a warware kes da shi. Addini dama jarabawa ce. Jarabawa ce Allah ta'ala ke jarabawa, zai yi daidai wa ke ba zai daidai ba. To Allah ta'ala ya umarce mu mu bi masu gaskiya. Abin da yana ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku zama tare da masu gaskiya.
Haka ne.
Idan ya zama na Imam Ali alayhi salam da zuriyansa ahlul bait kenan alaihi salam ba su zama su ne masu gaskiya ba, to su waye za su zama masu gaskiya?
Gaskiya.
In ma akwai wasu masu gaskiya, to su ne na farko.
Haka ne.
Saboda haka su ne ya kamata a yi, saboda haka menene muke riƙe da shi shine muhimmi, ba su wane ne ba. A cikin riwaya na cewa a'rifil haqqa ta'rif ahla. Ka san gaskiya sannan ka san su ke tare da gaskiya.
Inda ka san ta za ka san su
Yawan ka san gaskiya za ka san su ke da gaskiya.
Gaskiya ne.
Ba za ka ce wannan shine mai gaskiya, wancan shine, a'a, ka san gaskiyan tukun sai ka san su waye masu gaskiya. Sai ka san ahalin gaskiya.
Ba ana sanin gaskiya daga ahalin gaskiya ba ne.
Yawwa, to shine. Saboda haka ba maganan dawo da bara bana bane ko kuma dan wasu abin da suke faɗa kenan. Cewa to ba sai ku dawo da su ba ku musu hukunci, ku yi kaza, ku yi kaza. A'a, maganan shine wa ke tare da gaskiya, wane ne ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ko sun zama 'yan tsiraru ne ko 'yan kaɗan, amma su suke riƙe da gaskiya. Saboda haka su suke riƙe da gaskiya. Wannan umarni na Allah cewa ku zama tare da masu gaskiya, umarni ne na wujubi.
Gaskiya ne.
Ba umarni ne na an ba mutum zaɓi ba. Ya zaɓi ko yayi ko kar yayi. Abu ne
Haka shi al'amarin Gadir da muke tunawa ko da yaushe, duk shekara ake tunawa da shi, zai zama da wannan ma'ana
da wannan ma'ana na tunawa din da kuma ƙara riko da gaskiya din da ma'abocin gaskiya.
al'amarin
Amirul Mu'minin alaihi salatu wasalam shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dukkan musulmi sun san wannan, ba wani musulmin da bai san wannan ba, musamman ahalin ilimi wanda suke buɗe littafi su karanta sun san wannan. Ba zan manta ba, Ko da ke kar in yi shigen shigula a cikin abin nan ɗin wasu. Akwai abin da ake ce ma tarbiyya a ɓangaren ɗariƙun sufaye, wanda za a keɓe mutum a karantar da shi sanin Allah, a karantar da shi wato ainihin ya dai samu, ya samu dai kamala ta ruhi.
Haka ne.
To bayan ya gama kamalar ruhi, daga cikin abin da ake faɗa masa cewa to in ya kai ƙololuwa, ya kai ƙarshe kenan, sai a ce to Amirul Muminin Aliyu dan Abi Talibi shine khalifan manzon Allah na farko, amma
kai shiru.
Kai shiru. Wato ka zama kana da wannan itikadin amma kar ka faɗa ma kowa. To mutum ya gama tarbiyya kenan, tarbiyya ta je ƙarshe.
To sai an yi share fage kafin a gaya masa wannan saƙon.
saboda sai an yi share fage kamun a gaya masa wannan saƙon, amma ya iya bakinsa.
Haka ne.
An lura ai. Saboda haka duk abin da zai yi cikin al'umma da abin da zai yi abin da haka zai yi kaman mece mashi taqiya.
Haka.
Yauwa. To zai mu'amala da mutane daidai yadda suka sani, daidai ganewarsu.
zai mu'amala da mutane daidai abin da suka sani, daidai imaninsu. Haka ne.
Amma shi cikin zuciyarsa ga itikadinsa. Wannan lalle haka abin da su ma'abuta tarbiyya suke kenan, shi ne ake cewa ma ma'anan tarbiyya ɗin.
Gaskiya ne. Haka ne. To ita wannan hanya ɗin da
Saboda haka in mutum ya kai wannan marhalan, to za a samu ya canza ɗabi'unsu, sun canza, suna kwaikwayon na Imamu Ali alaihi salam, wanda shi kuma photocopy ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga mutum ya zama mai takawa, za ka ga mutum ya zama mai zuhudu, za ka ga mutum ya zama mai gaskiya, za ka ga mutum ya zama mai amana, mai soyayya, mai tausayi, mai rahama, kuma jarumi wurin faɗar gaskiya. Za ga duk ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'un saboda ya samu wannan tarbiyya ɗin.
Haka ne. To bayan an nuna masa cewa Imam Ali shine khalifa, to kuma zai ci gaba da bibiyar ya Imam Ali ya rayu, ya zama shine abin koyi a gare shi.
Shine khalifan manzon Allah. ya Imam Ali rayu, shi yau abin koyinsa gare shi.
Na haka ne.
Har shi ma kuma sai ya shiryar da wasu, ya ɗora wasu akan hanya.
Haka ne.
To wannan shine.
To wannan hanya din ita ce ta dace ya zama na muna rayuwa da masu fahimtoci ba irin wannan fahimta ba, masu wata fahimtar daban, ba fahimta irin tamu ba wacce ake kira da shi an ce. Ko kuwa mu ya kamata ya zama na muna mu'amala da su a matsayin mu na mabiya a makarantar Ahlul Bait?
Za mu yi rayuwa da su a matsayin 'yan uwa, ɓangaren jikinmu, muminai, don duk wanda ya yi imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ya yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi, ko ya san shi filla filla ko bai san shi filla filla ba.
Gaba ɗayansa ya
Gaba ɗaya dunkule ya yarda da abin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka hadda wannan wilaya ɗin, hadda wilaya, hadda gadir, duk ya yarda da su.
Daga ciki da al'amarin. Gaskiya ne.
Illa dai kawai in an zo aka yi mai filla filla, sai shi ne kuma sai ga ya bayyana matsayinsa, sai matsayinsa ya fito fili.
Gaskiya.
Daɗa ya yarda da saƙon manzon Allah ne duka, ko kuma yana da ƙaiƙayi da wani. To sai ka ga yana inkarin ko yana ƙoƙari ya ce ai shi gadir, ai gashi gashi da sauransu, yana ta kawo tawiloli da sauransu. Amma duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to baki ɗaya ka cokaf da abin da ya gane da wanda bai gane ba, wanda manzon Allah ya zo da shi, duk ya yarda da shi.
Sani ba duka.
Duk ya yarda da shi.
Haka ne. To a ƙarshe wata malam, shin shi yana al'amari na Gadir zai iya kasancewa al'amari ne na haɗin kan al'ummar musulmi?
Kwarai da gaske.
To ta yaya?
Yawwa, ƙwarai da gaske zai iya zama tushen haɗuwan al'ummar musulmi.
Haka ne.
Kamar yadda na ce, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da ya tafi ya bar dukkan hukunce-hukunce da al'amurra a hannun Imam Ali.
Gaskiya ne.
Har ma ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha.
Haka ne.
Man arada al-ilm falyati min babiha. Wanda yake neman ilimi, ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar shiga. Wanda yake neman ilimi da shari'a ya zo ta hanyar Ali.
Wannan kowa ya san shi.
Wannan kowa ya san wannan hadisin.
Gaskiya ne.
To kaga saba ma wannan hadisin da yin wani abu daban, to sai a ce masa fitar kafa kenan ko? Ya zama fitar kafa.
Wanda ya wannan shine ya fita daga Daga wahada kenan.
Ya yi fitar kafa ma'ana. Ya fita daga wahada.
Haɗin kai ne.
Ko lura shi ya fita daga cikin haɗin kai. To sannan kuma mafi girman mas'ala a cikin addinin musulunci shine tauhidi.
Gaskiya ne.
Domin tauhidi shine ke haɗa mutane akan sanin Allah ta'ala, ba ma mutane waɗanda suke karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, hatta ma sauran al'ummomi, Yahudu da Nasara.
al'umma,
Binnan Allah ta'ala ya ce a kirawo su, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illallah. Saboda tauhidi shine ginshikin komi da komi. Imam Ali a wurin shi aka san tauhidi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Filla fillan tauhidi da yadda ya kamata a yi itikari da Allah da sanin Allah da sauransu daga bakin Imam Ali.
Shine wanda ya fara imani bayan manzon Allah.
Kuma ko ba komai shi fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka filla fillan tauhidi, har ma in ba manta ba, Ibn Abdul Hadid a cikin littafinsa yana cewa Da ya kawo ma'anan tauhidi da kalmomin da Imam Ali alayhi salam ya ce ba taɓa jin wannan a wurin wani sahabi ba sai wurin Imam Ali alayhi salam.
Haka ne.
To kuma wannan tauhidi cikin dukkan 'ya'yansa, 'ya'yan Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, Imam ibn Zuriyarsa baki ɗaya, musamman Ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya, ya shahara da ilimi kuma ya karantar.
Zuriyarsa dai gaba. Haka.
Daga cikin abin da ya karantar har da wannan tauhidi ɗin. Wasil bin Ata yana daga cikin almajiransa, wanda shine shugaban Mu'tazilawa kamun ya zama Mu'tazili ɗin ko itizali.
Haka ne.
Wasil bin Ata yana daga cikin almajiransa.
Almajiran
Almajirin ɗan Muhammad bin Hanafiya, wanda shi kuma iliminsa daga babansa ya samu.
Imam Ali. Shi Muhammad bin Hanafiya. Haka ne.
An lura, koyarwan babansa ne ya koyar. Wasil bin Ata shi kuma nan ya samu. Daga nan kuma aka samu abun ya kasu gida biyu, Ash'ariyawa su ma suka kama Abul Hasan Tushe ɗaya ne.
Duk dai tushe ɗaya ne.
Saboda haka da Ash'ariya da Maturidiya da Mu'tazilite dukkansu suna da cewa daga gidan Annabi suka samu wannan ilimi, kuma tushensu daga Muhammad bin Abdul Hanafiya ne.
Mu'tazila. Da Shi'a da suke kama.
Muhammad bin Hanafiya kuma daga ainihin babansa Imam Ali alaihi salam. Saboda haka duk wani wanda yake da makarantar ilmul kalam ko ilimin da yadda za a san Allah maɗaukakin sarki ta hanyar abin da suke ce ma ilmul kalam, wato aƙida, sanin aƙida, to in an bi In an bi tushe, to zai koma gidan Imam Ali alaihi salam.
Aƙida. Tushenta. Daga nan ya fita.
To ina rarraba take nan?
Gaskiya ne, gaskiya.
Ina wani nasa daban, wani nasa daban?
Gaskiya, kawai fahimta ce.
Fahimta ce kawai.
Ta bambanta.
Yau ta bambanta.
Kuma wannan fahimtar bai zama ne Yawwa, bai kamata ya zama gaba da rashin fahimtar juna ba.
A bai ba matsala ba ne. A ba ko kusa. A ko kusa, ko kusa.
Gaskiya ne, haka ne.
To sannan in mun dawo abin da ya shafi fiqihu, wannan dai fiqihu da muka sani, tushensa shi ma daga gidan Imam Ali ne alayhi salam. Imam Sadiq alayhi salam ya shahara da karantarwa.
Ƙwarai da gaske.
Kowa ya zo ya ɗauki ilimi wurin Imam Ja'far Sadiq alayhi salam.
Ja'fariya da ake faɗa.
Ja'fariya da ake faɗa, mazhaban Ja'fariya. To shi wannan Imamu Ja'far Sadiq alayhi salam yana ta almajirai sama da dubbai ne suke taruwa a gabansa, yana ba su karatu, yana ba su ilimi a lokacinsa. Kuma daga nan ne kowa ya kwashi nasa.
Haka ne.
Alal misali, Abu Hanifa, wanda shugaba ne na mazhaba Hanafiya, ya yi karatu na shekara 2, har yana cewa ba dan shekara 2n da ya yi wurin Imamu Sadiq ba, to da bai san makomarsa ba.
Hanafiya. Imam Sadiq ba. La hawla wala quwwata
Laula sanatani la halaka Nu'man, haka yake faɗa. Da ba dan shekara 2 da ya yi wurin Imamu Sadiq da ya halaka.
Da ya zaci malami ne, sai da ya zo.
Sai da ya zo wurin Imamu Sadiq sannan ya fahimci abin da ya kamata ya fahimta.
Sai ya ƙara fahimta
Ma Imam Malik ma ya yi karatu a wajen Malikiya ma.
To mazhaban Malikiya ma.
Saboda haka ne ma Ai daga Jafariya ta fita.
Asalinta daga Ja'fariya. Suka shawo.
Shi yasa za ka ga abubuwa da yawa suna musharaka. Kamar za ka ga Malikiya ba su riƙe hannu wurin sallah, suna sakin hannunsu ne.
To 'yan sadalu ne su.
'Yan sadalu ne. To a Jafariya haka nan ne. To abubuwa da yawa mushtarakat suna nan.
Haka tunda daga waje ɗaya suka
Daga waje ɗaya, daga tushe ɗaya suka taso.
Shi kuma Imam Sadiq ɗan jikan
Yawwa, shi kuma jika manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam.
Imam Ali.
Yana ma cewa hadisi na hadisin babana ne, hadisin babana hadisin kakana ne, hadisin kakana shi kuma hadisin babansa ne, har ya kai zuwa ga manzon Allah. Ya ce kuma hadisin manzon Allah, zancen manzon Allah zancen Allah ta'ala ne.
Sallallahu alaihi wa Ma yantiqu anil hawa.
In huwa illa wahyun yuha.
Haka.
Saboda haka kaga ta wannan janibi, shi kuma Imam Shafi'i, shi kuma ya karatu wurin Imam Malik. Shi kuma Imam Ahmad bin ɗalibin Ɗalibin Imam Ja'far Sadiq.
ɗalibin Ja'fariyya. Sadiq.
Shi kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya yi ɗalibta wurin Imam Shafi'i. To kaga fiqhun ma baki ɗayan ka dunkule shi baki ɗaya Silsila ɗaya ce, ko baka lura ba?
Gaba ɗaya silsila ɗaya ce.
So in ka dawo wajen tafsiri, kaman ajin da Imam Ali ke karantarwa, monitor, babban monitor, an san monitor ai, mai lura da ɗalibai ko head of student.
Tushe ɗaya ne. Class captain ko kuwa class leader.
Head of student. To Abdullahi bin Abbas ne.
Haka ne.
Shi kuma duk lokacin da masu tafsiri suka kai suka kawo, aka ce wancan ya ce, wancan Muqatil ya ce, Mujahid ya ce, wane ya ce, da an ce Ibn Abbas ya faɗa, za a tsaya nan saboda iyaka kenan. Shi yasa suke ce mashi turjumanul Qur'an.
To shi Ibn
Shi Ibn Abbas, saboda daga bakin Imam Ali yake cirowa baki kai tsaye. Saboda haka fassaran sa in aka ce ya fassara, to sai an shafe sauran fassarorin, dole su tsaya. Kaga a tafsir, ilimin tafsir ma nan aka samu.
Ƙwarai da gaske, na ya shahara.
Ya shahara.
Ibn Abbas shine ɓangaren tafsir.
Shine ɓangaren tafsir.
Ƙwarai da gaske.
Turjumanul Qur'an. To in ka dawo ɓangaren abin da ya shafi
Ƙwarai haka.
Tasawuf. Babu Sufaye kenan.
Sufaye kenan.
Babu wata ɗariƙa ta sufanci face tana alfahari da tushenta daga Imamu Ali ne, da gidan Imamu Ali ne.
Da zuna ma kuka ce wanda ya kai ga tarbiyya ya kai ƙarshe,
Yawwa, za a sanar da shi. To hatta wannan kyallen da suke sakawa ɗin nan ga wuya, to har yana da isnadi da silsila zuwa ga Imamu Ali alaihi salam.
Allahumma salli ala
Wannan kyallen kore da suke ratayawa.
A taƙaice dai shi al'amarin Gadir al'amari ne na wahada da haɗin kai.
Na wahada da haɗin kai. Saboda haka ba wani wanda ba wanda yake waje, duk ciki ake.
dukkanin ɓangarori na addini. Haka ne.
Illa dai kawai fahimtar ne.
Wanda muka ga yana faɗa to yana da buƙatar neman ƙarin fahimta da ƙarin sani akan abin da yake.
Yana buƙatar neman Afwan, ba zan so ko da kina ga lokacin ku ya tafi.
Lokaci ana ta mana ishara.
Amma dai a taƙaice, a gurguje, tasawuf ɗin nan da gidan Imamu Ali ya fito.
Haka ne.
Su Junaidi, su abin nan Ma'ruful Karhi, su Hassan al-Basri, su waye da sauransu, wa'annan su ne jigajigan wanda suke kusa kusa da wancan zamanin na Imamu Ali, wanda suka ciro wannan ya yaɗu ya zama a ko'ina.
Tarbiyyar
Hatta ilimin nahawu Imam Ali ne ya koyar.
Koma ɓangaren lugha kenan.
Bangaren luga, Abul Aswad Du'ali. Imam Ali ya ce mashi ka sani zance ga yadda yake, akwai kalma, akwai jumla, sannan ka zo wurin wasali akwai jazma, akwai rafa'a, akwai nasba, akwai har shi Ibn Abdul yake ce Ibn Abdul yake cewa wannan yana cikin mu'ujizozi na Imam Ali, taƙaita bayani da yadda zai fassara abin nan. Saka kusan kowa gidan Imam Ali yake, illa dai wasu na zaure, wasu na cikin gida.
Haka ne. To ga ta'ala muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, da fatan an fahimta, an ji da kunnen basira kuma an fahimta cewa shi Gadir wani alama ce ko wata rana ce, ita ranar Gadir ɗin, ko kuma shi wani idi ne na dukkanin al'ummar musulmi, ba na wani ɓangare na al'ummar musulmi ba. Don haka wanda bai fahimci haka ba, alaihi an ya koma ya bincika akan abin da yake, daga ina tushen wannan al'amari yake. Shin ɓangaren aƙida ne, shin ɓangaren fiqh ne, shin ɓangaren lugha ne, shin ɓangaren ɗurƙus sufiya ne? Duka gashi na mana bayani. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Sako bisa sako kun isar da shi, an yi sama da saƙon Gadir, kuma an yi sama da shi Gadir ɗin wani ramzi ne na haɗin kan al'ummar musulmi. Za mu je hutu insha Allah. Barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je. Masu kallon mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu je ga Malam Yasir da tawagarsa a gurguje, duk da lokaci yana ɗaga mana hannu. Malam Yasir.
Malam Abdullahi, sannan
To gare ka da tawagarka insha Allah.
Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu, mun dawo gare ku. Tare da ni akwai yan uwana kuma matasan gobe, manyan gobe. A yanzu ma akwai tambaya da nake so zan ƙara yi musu, kuma na san Auta yana kallo na. Auta, kana ji na aiko?
Ina jin ka.
Akwai tambaya da nake so in yi yanzu.
To ai mana ita mu je.
Kowa ya shirya?
Mun shirya, mun Mun shirya.
Dukkaninku kun shirya? Wane ne zai iya gaya mini usuluddin guda nawa muke da su? Ah, da sauri irin haka? Ko ta kan Auta za mu fara?
A fara ta kan Zuhair.
To Zuhair, an ce ta kanka za a fara. Zuhair, usuluddin guda nawa muke da su?
Guda biyar.
Guda biyar. Masha Allah, kai ku mai salati mana. Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali Muhammad.
Ya faɗa daidai?
Ya faɗa daidai, ya faɗa daidai.
Yawwa, to wane ne zai iya gaya min guda na ɗaya? Ba shi ya baya mana.
Tauhid.
Na ɗaya?
Tauhid.
To na biyu?
Adl.
To ci gaba, na uku.
Tauhid, adl, nubuwat, imamat, qiyamat.
Masha Allah, ku yi mai salati. Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
To Auta ya ce muna da usuluddin guda biyar. Na ɗaya shine tauhidi, na biyu kuma adl, na uku nubuwa, Na huɗu kuma aka ce imama, na biyar kuma kiyamat.
Na uku sarki.
Menene tauhidi?
Na biyar?
Eh?
Menene?
Menene tauhidi?
Tauhidi?
Eh.
Shine yin sallah akan lokaci.
To, ya faɗa daidai ko anya? La ila, wai yin sallah akan lokaci. Wane ne ya san me ake nufi da tauhidi?
Haka ne mana, haka ne, ayi sallah akan lokaci.
Shine tauhidi?
Shine.
Masha Allah. To, masu kallon mu, kun ji dai yadda yara suka faɗa mana. Muna da usulul dini guda biyar: tauhidi da adalci da nubuwa da Da imama da ma'ad. To menene tauhidi?
Ya Yasir, na tuno, na tuno, na tuno.
To.
Na tuno, ba shi ba ne, ba shi ba ne.
To menene?
Wata rana mun je makaranta.
Na'am.
Aka ce tauhidi imani da Allah.
I. Allahu akbar. Tauhidi shine imani da Allah. To, masu kallon mu, kun ji abin da Auta ya ce da kuma 'yan uwanmu yara matasa kuma manyan gobe. Tauhidi shine kaɗaita Ubangiji, cewa shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Sannan kuma yana da adalci, shine muke kiransa da adalcin Ubangiji, baya zalunci. Sai kuma nubuwa, cewa ya aiko mana annabawa domin su koyar da mu yadda za mu yi sallah da azumi da zakka da hajji. Bayan kuma annabawa akwai imamai wanda ɗazu mun faɗe su, su ne guda 12 wanda za su jagoranci wannan al'umma. Na ɗaya shine Imam Ali, na biyu Imam Hassan, har zuwa Imam Mahdi wanda muke jira. Sannan kuma akwai ranar alkiyama. Wayannan su ne abin da muka yi imani da su. Don haka, amma kafin mu tafi ɗan takaitaccen lokaci, ya kamata mu koma ga Auta domin ya lissafo mana wayannan abubuwan, ya mana bayani a taƙaice. Auta, ka ji dai abin da na ce.
Ya Yasir.
Yanzu muna so ka ɗan yi mana a taƙaice me ake nufi da tauhidi da adalci da nubuwa da imama da kuma ma'ad.
Ya Yasir, yanzu ni kare zan yi bayani duka?
Na'am Auta. Ai na san kana da ƙwaƙwalwa, kana da basira.
Na farko akwai tauhidi, shine imani da Allah.
Na'am.
Sai na biyu, na biyu, na biyu, tambayi Zuhair.
To. Na biyu. Ah, Zuhair. Zuhair, za ka gaya masa na biyu?
Ah, na tuno, na tuno, na tuno, na biyu, na biyu, na biyu adalci.
Yawwa, eh. Adalcin Ubangiji.
Allah baya zalunci, adali ne.
Masha Allah.
Sai na uku, ba zan tambaya na uku.
Na uku.
In tambayi Ali?
Tambayi Muhammad. Muhammad, za ka gaya masa? Na uku.
Na uku, na tuno, na tuno, na tuno na uku.
Ya tafi tunanin nubu, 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 nubu. Eh.
To ga wani nan zai gaya min, zai gaya mana.
Nubu, nubu, na uku menene?
Eh, na uku nubuwa, na uku nubuwa.
Masha Allah.
Da ta an gaya mana aka ce nubuwa annabi.
Yawwa, nubuwa annabi?
Eh, shine annabi.
Shi ne kawai. Masha Allah, masha Allah, kai ku mai salati ya faɗi uku.
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
Wale. To Auta, wane ne na, menene na huɗu?
Na huɗu, imamai.
Imamai, imamai, za ka iya gaya min ko su nawa ne?
Imamai, ba da san fada ba.
A. To shi kenan, shi kenan, tun ga yanzu dama ai mun faɗa muku adadin wayannan imamai ko? To shi kenan, mu tafi ƙiyamat, alƙiyama, al-ma'ad.
Kiyama, na biyar kiyama shine in an mutu ranar lahira za a tashi.
Me ake nufi? I. Za a tashi? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa To alhamdulillah masu kallon mu da wanda muke tare, kai ku tafawa Auta ko?
Ai mun tafi, ai mun tafi, ai mun tafi. Ya Yasir, bai mun tafi ba.
Auta ya yi ƙoƙari yau. Dama na gaya muku Auta mai basira ne. Da haka to alhamdulillah, yanzu masu kallon mu za mu je ɗan takaitaccen hutu, ku kasance da mu. Kar ku tashi, ku zauna tare da mu insha Allah. Ɗan karan za mu dawo gare ku.
Shaida ne ranar Gadir manzon mu ya nuna kalifa.
Ni ma shaida ne ranar Gadir manzon mu ya nuna kalifa.
Ni ma shaida ne a ranar Gadir Zuljudi ya tsaida Aliyu. In ka lamunce buwayi yau ma zan saki sabon aiki. Aiki na da nake maka Allah zan ɗora kar ai muni birki. In ɗaga tuta ta na kaɗa in yo ta zuba na haɗa da suluki in tono ko me aka binne a ran Gadir domin alzaki. Ranar Gadir. Allah salli ala ma'in dalalata na farkon tashi. Wanda ka baiwa kun da kun faye kun dukan ka kace ka bashi. Allah sa ahali wanda ya ce mai san su yana ƙaunar shi, wanda ya cuce su ya ce alatsi ne mai ko ya je yaƙi.
Ni ma shaida ne ranar Gadir manzon mu ya nuna kalifa.
Azara mafita Algadanga maza baban Husaina a ganka a dole a barka. Yaya gara ta kan yi da dutse mai kin kama yana zancen ka. Ba dan da kai ba duwala kan ku ne jama'a, ni dai na bi ka maulan mu kai kaɗan ne in ka taho ba mai iya yi maka birki.
Ni ma shaida ne ranar Gadir manzon ya nuna kalifa.
Masu gida da gida ya alasan ni ma buɗe mun ƙofa. Ya ɗan yar manzan Allah tun kan in girma na yi maka tafa. Kai ayyiriri yiriri yiriri abban ka rasuli ya ba wa kalifa, wanda ya canza ko malaki ne to a cikin wuta za ya ci birki. Ni ma shaida ne. Ya abban shuhada ushahidi ranka ka ba wa dukan addini. Kwal a cikin 'ya'yan manzan Allah ni ma dama ka kira ni. Labbai ka ya Husaini kana jina wallahi ina da yaƙini ni naka ne imamu ka ce a gidanku a ban wani babban ɗaki.
Ni ma shaida ne ranar Gadir manzon ya nuna kalifa.
Sanda ka ganni ina kuka Zainab na tuna wayo ni umma. In aka ganni ina murna Zainab na tuna ran gobe kiyama. Ya mazaluma masu rabon aljanna a san kiki ƙarin himma in wuce duk wani tsara na kar wanda ya fi ni cikin ƙaunarki. Dan Allah umma. Yau ta ina muka bulla salamu alaikum wanda ya san bismillah. Ahmadu in ka faɗa aka sauya ba makawa an tsokana Allah. Gadir nake so zan yi bayani duna faɗawa a bayin Allah duk mabiyinka na gaske ya gane a ranar ka saki babban aiki.
Ni ma shaida ne ranar Gadir manzon ya nuna kalifa.
Al'amarin da yawa a ya iki wani kuzo ta ina zan fara. An yi gadir da bayani tarihi akan gadir bari dai injera. To jama'a a hajin ban kwana annabi duk sahabansa ya tara na ko ina da ina aka je hajji wata kasuwa suna kan doki ni ma shaida ne. Bayan an dawo a tsakankanin Makka ba tazara da Madina. A tsakiya manzon Allah ya tsaya cak ya sauka take ya zauna. Annabi ya ce wanda suka yi gaba a can su dawo ya ikiwana wanda suke baya a jira su su zo za mu yi wa Allah aiki.
Ni ma shaida ne ranar Gadir manzon ya nuna kalifa.
Har kwana uku tun manzon Allah ya yi tare da duk sahabansa. Wasu suna cewa wai me za a yi wasu ma da yawa sun kosa. Annabi ya ce to a haɗa mumbari zan yi huɗu ba ne kansa an yi mun wahayi Allah ya ce na faɗa muku ainul haƙi. Annabi ya hau ya yi huɗu ba sosai ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ƙara cewa sahabbai zan bar ‘ya'yana ku riƙe su jimilla.
Yauwa masu kallon mu, mun dawo gare ku. Kamar yadda kuka sani ko muna tare da Malam Abdullahi, ita ko dai ba manta da shi ba. Ga Malam Abdullahi nan shi ma zai zo mana da nashi inda ya tsaya. Malam Abdullahi, bismillah.
To Malam Yasir, ai lokacin ya ƙare.
La ila.
An ɗaga mana hannu lokacin ya ƙare.
Laifin daɗi ƙarewa.
Lallai. To gafata wala. Ba san ya za a karkare kan bayani akan abin da ya shafi Amirul Muminin Imam Ali alaihi salam, cewa mutum ne mai tausayi, mai jin kai, mai kula da gida, mai kula da dukkan wayanda suke tare da su, mai tausayi ga duk wayanda yake tare da su.
Na'am.
To insha Allah, kamar yadda shi al'amarin da Amirul Mu'minin al'amari ne wanda yake makaranta ce wanda za a koyi abubuwa daban-daban a ciki haka.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ba na ƙari akan bayanin da malam yayi, shi al'amarin Gadir akwai ɓangaren tarihi wanda ya wuce, akwai kuma ɓangaren aiki wanda manzon Allah ya mana wasiya cewa dama ya bar mana abubuwa guda biyu, Alƙur'ani da Ahlul Bait.
Eh. Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Matuƙar mun yi riƙo da su ba za mu taɓa ɓacewa ba.
Haka ne. Eh. Ba zai yiwu a ɗau ɗaya a bar ɗaya ba kuma.
Yawa yawa. Sannan kuma manzon Allah ya ce masalu Ahlul Baiti fikum masalu safinati nuhin.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Yawa, misalin iyalan gidana a cikin ku ko musulmai kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya shiga jirgin nan shi ya tsira, wanda ya ƙi shiga ya halaka.
Eh. Jirgin Annabi Nuhu ne. Ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka gani a tarihi.
Yawa, da haka ashe kaga al'ummar musulmi yau a duniya ba wani jirgi da za a shiga a tsira sai jirgin Ahlul Bait.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan jirgi ɗin. So da kaga wannan jirgin ya isa ya haɗa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya haka, su zame mana abun koyi a cikin rayuwarmu, ya zamo addininmu a wajensu muka karɓa, zamantakewa da duk al'amura.
Haka. Ƙwarai da gaske, haka ne. Eh. Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Yau za mu ga kyakkyawan misali a duniyan nan.
Gaskiya. Eh.
Kasantuwan wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta yi riƙo da wannan wasiya na Annabi, ya zama yau Allah ta'ala ya ɗaukaka ta a burbushin duk wata ƙasa ta duniya.
Allahumma salli ala Muhammad. Gaskiya ne.
Yau su ne suka zamo uwa uba ga musulmi na duniya baki ɗaya.
Gaskiya.
Su ne suka zamo kariya ga al'ummar musulmi. To masu ƙarfinsu yau da raunanansu haka, da ma wanda ma ba musulmi ba sun zamo kariya ga raunana a duniya baki ɗaya, wanda kuma shine abin da koyarwan Ahlul Bait suka koyar da mu.
Masu ƙarfinsu da raunanansu gaba ɗaya. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne. Ahlul Baiti sallallahu alaihi wasallam.
To in muka duba shi auren Sayyida Zahara da mijinta, za mu ga akwai wannan kyakkyawan misali na zamantakewa, yadda ya nuna mata ƙauna, ta nuna masa ƙauna, ya kuma nuna mata girmamawa, ta nuna mashi girmamawa.
Eh. Haka ne.
Dama ana son su ma'aurata ya zamo cewa akwai wannan girmamawa tsakaninsu, ya zamo mace ta girmama mijinta, yawwa, miji ya girmama matarsa, mata ta girmama mijinta.
Gaskiya ne. Eh. Girmamawa tsakaninsu. Haka ne, ba yaro ne da ubangidansa ba. Wato gaskiya ne. Ba wai baiwarsa ba ce ba kuma hadimarsa ba ce.
Yau ba wai baiwa ba ne, ya ba wai baiwa ba ne haka.
Haka ne, gaskiya ne.
Sai ya zama an samu wannan kyakkyawan alaƙa ɗin da gaskiya da ƙauna da girmama juna da mutunta juna da rashin mummunan maganganu.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Kaga a gidan Sayyida Zahara babu tawaqqu'at. Akwai abin da ake cewa tawaqqu'at, wanda yake malamai suka ce mishkilan aure daga nan yake farawa.
Gaskiya ne. Eh. La hawla wala quwwata illa billah.
Kai kana sauraron matanka ta yi tunani irin namiji, ita ma mace tana sauraron mijinta yi tunani irin mace haka.
Allah sarki.
To in an so an samu wannan, to za a samu mishkila.
Allahumma salli. Eh.
To kuma babu tawatturar a gidan Sayyida Zahara da mijinta, yanda za a kullum a cikin rigingimu da saɓani haka.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Wato. Eh. Kowace rigima tushen ta wannan abun ne.
Wannan yawa wannan ne haka.
Haka ne.
Shi miji zai kai wa matarsa farmaki, ita ma matan ta kai wa miji farmaki.
Subhanallah.
Kullum tsananin fushi da sauransu, ana rigingimu. To gidan Sayyidina
Zahar.
Fatima da Sayyidina Aliyu babu wannan, babu tawaqqu'at, babu tawattur a cikin gidan nan.
Eh. Haka ne. Gaskiya. Haka ne.
Wato babu ainihin tsananin fushi da jayayya da gaba.
Eh. Haka ne, haka ne.
Kowa ya tsayu da abin da yake ta hanyar nuna ƙauna da girmamawa da soyayya da kuma taimakon juna.
Abin da yake a kansa. Haka. Haka ne.
Ita tana taimakonsa, shi ma yana taimakon.
Eh, shi ma yana taimakon.
To haka ya kamata ma'aurata ya zamo cewa an samu wannan haka.
Allah ta'ala muna godiya sosai. Haka ne. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Amin, amin.
Allah ya sa su zama abin koyi gare mu, wanda suka sani sun sani, wanda ba su sani ba ya kamata su bincika su ga rayuwar su ya ta kasance don su zama abin koyi gare su a kaucewa dukkanin wani abin ƙi a rayuwar aure.
Amin.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri masu kallon mu saboda yanayin lokaci. Muna taya ku murna da fata za a ci gaba da bikin Gadir lafiya. Wassalamu alaikum.